To jama'a, da lokacin da ɗan adam zai iya canza Alƙur'ani, akramakumullahu, da yanzu ne. Domin kafiran yanzu, Yahudawan yanzu, Nasaran yanzu, munafikan yanzu, fasikan yanzu, kafiran yanzu sun fi na da sharri. Ba a taɓa samun lokacin da duniya ta haɗu akan musulunci ta rusa shi kamar yanzu ba. Kuma abin da zai baka tausayi, wasu da sunan musuluncin fa suke yaƙar musuluncin. Wani yana aikin jarida, yana taimakon kafirci da aikin jaridar shi, yana tsoratar da bayan Allah, yana kai kaje in gamo da ido zaka ga ko ina ciwon. Wani kuma yana aikin likita, doctor ne shi, shi kuma da wannan yake rusa musuluncin, kawo abubuwa na ƙarya. Mu dai mun san Professor Dr. Umar MBT, Allah mai rahama, mun san likita ne kuma likitan likitoci, Allah mai rahama. Ba a kai ko watanni 4 ba, har yanzu iyalansa suna cikin takaba. In dai sanin magani ne, Allah ya sanar da shi abin da Allah ya sanar da shi. Ya gagari mutuwa? Tambaya ku nike. To sai in kana sauraron rediyo ko kana karanta jaridu ko kana kallon talabijin, kai yan jaridun nan suna nuna maka ma ba ma wanda zai rayu ne kawai, kowa ma ya mutu. To jama'a, yanzu me muka yi kan mu zo mu fara karatun nan? Sallah. Wa ya ce mu yi ta? A ina? A masallaci. Har annabi yana cewa la salata li jaril masjid illa fil masjid, ba sallah ga makocin masallaci sai a cikin masallaci. Sai wani ya bigi gaba wai ya samu mulki. Kuma abin tausayi, matsayin nan da yake ganin ya samu, Allah ya kaddari ya samu, ku ne sanadi da ƙuri'arka a karɓa kumullahu, kai ma da ƙuri'arka, kai ma da ƙuri'arka, kai ma da ƙuri'arka, in a jiha ce, in a ƙasa, in ma a ina ne aka taru, Allah ya kai shi. Kuma 'yan Najeriya, kar mu manta, ba irin wa'azin da Allah bai wa mutanen Najeriya ba. Allah ya kashe shugaban ƙasa yana mulki na soja, shine Murtala. An yi ko ba a yi ba? Ba 'yan gadi sojoji, ba masu bindigogi, ba masu bama-bamai, sun iya ganin mutuwa balle su kare ta. Mutuwa na da magani, ba takunkumi ba. In ma baki ɗaya za ka shiga cikin abin ne, ba ma wai ka sanya abinka a hanci ba, ai ba yadda za ka yi ka kare mutuwa. Wallahi in ta zo, mutuwa tana nan ga kowa. Lokaci ne bai yi ba ake ganin ka, lokaci ne bai yi ba kake iya magana, lokaci ne bai yi ba kake iya tafiya. Lokaci ya yi wallahi, ko da masassara ko ba masassara, ko da zazzaɓi ko ba zazzaɓi, za ka mutu. Ka yadda kawai za ka mutu, ka shirya mata. Me ya shirya mutuwa? Bautar Allah. In ka bautatawa Allah yadda Allah ya ce, to mutuwa ta zo yanzu, kai hutu ce a gare ka. Dangi na bakin ciki suna guga, masoya na guga, kai kana can cike da farin ciki saboda ka ba Allah. Amma in baka ba Allah ba, in gaya maka, sai ka zama cikin mustarahun, ba mustarihun ba. Mustarahun ka mutu an huta, mustarihun kuma wanda ya mutu ya huta. A cikin bayan Allah akwai haka, akarkumullah, akwai mustarihun, akwai mustarahun. To wanda ya damu bayan Allah da zalunci da cuta da cin mutunci, in ya mutu dan Allah, ai kila in gana cewa Allah ya ji kansa a baki ne. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce in muka zo bacci kar mu rufe kanmu, mu rufe kanmu duka, kamar ka yi haka kana bacci da daddare, kar ka yi haka. Ya ce domin in muka kwanta bacci, guba ce ke fitowa ta hancinmu, numfashin da muke yi. In muka rufe kanmu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan iskar da fitarta za ta ba mu lafiya, to sai ta koma sai ta yi sanadin ciwon hanta da ciwon saifa da ciwon huhu da ciwon koda.
Amin. Saboda haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, likitan likitoci, dan Abdullah, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. To sai aka zo aka je wai ka daɗe hancinka, kuma komai kyanka. Yanzu dubi yadda Allah ya halicci shugaban majalisar malamai bai hilla ce ga yadda zaka sa takunkumi sai ka yi muni. Wallahi ba a shaida mutum. Alarama, ba raina ka ba, dan Allah ba na hannunka, ba raini ba, alarama kai alarama ne. Kun gani, in muka haɗu da junanmu muka yi haka, assalamu alaikum akramakumullahu, ba raina ka ba, da Allah mai mu assalamu alaikum. To Annabi ya ce in musulmi muka yi haka, to shi ya tafi an gafarta mai, nema na tafi an gafarta mai. Riba ko faɗuwa? To sai aka ce kar wai sai ku yi haka da Allah. Kaga wannan yahudanci ne, hasara suke so mu yi. Baba, assalamu alaikum, Allah gafarta mana. Wannan shine musulunci, koyarwa da Annabi ya mu kenan. Ba yahude malam, la hawla wala quwwata illa billah. Yanzu daidaita sahu da Annabi ya ce mi, ya ce in muka samu halal guri wanda mutum zai iya shiga a sahu, mu je mu toshe, kuma kar mu yi wa sahun mu tafiyar maciji, wani wasu ciki, wasu ciki, wasu waje, mu yi sahun cas. To Allah zai sanya soyayya a cikin zuciyoyinmu, soyayya da za ta amfane mu a duniya da lahira. Amma in muka yi sahu tafiyar maciji, to sai Allah ya sanya gaba a tsakaninmu da junanmu. Sai ka ga an zo an yi sallah an fita waje, wannan na yi wannan hasada, wannan na jin haushin wannan, wannan na fata wannan ya talauce, wannan na fata wannan ma ya mutu, wannan na fatar kaza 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 kaza. To mu bar wannan, ba kyau.